Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Maganar ƙara kuɗin mai ta tada hankalin mutane, musamman yanayin yadda ake hangen cewa lokaci ne na sallah, wannan lokaci ne wanda ya kamata a ce an ƙara sauko da kayan masarufi, sai kuma ake zancen cewa za a ƙara tallafin mai. Lalle babu shakka wannan ƙara kuɗin mai yana nema ya tada hargitsi haɗe da cece kuce, duba da yanayin yadda jama'a suke ganin a wancan lokacin da aka ƙara a hakan ma an turke su, duba da yanayin yadda mutanen suke cikin tsaka mai wuya a wannan lokaci, musamman yanayin yadda ake hangen cewa shugaban ƙasar Najeriya kafin a zaɓe shi ake ganin da an zaɓe shi abubuwa za su sauƙi, sai kuma da ka zaɓe shi ba a ɗau wani tsawon lokaci ba sai aka je a yi shugaban ƙasa har ya fitar da sanarwa ta cewa ya janye tallafin man fetur. Wannan daga wannan lokaci abubuwa suka ƙara tsada, musamman mako shi man, ta yadda gidajen mai suka ƙaƙƙara kuɗi, har waɗansu gidajen man mako sun fara kullewa a wannan lokaci, wanda sai daga bisani kuma suka ankara da cewa idan dai har sun kulle ɗin, wannan ba shine mafita a gare su ba, da kuma sa masu dokoki da aka yi akan abin da yake faruwa. Lallai babu shakka ƙara mai a wannan 'yan kwanaki zai jawo cece kuce da hatsaniya, sai dai kuma mutane da dama suna ganin cewa idan dai har ƙara man zai fi alfanu ko kuma akwai wata mamora da ake hange idan an ƙara man, to ba laifi ba ne. Kamar da yadda ba za ka hana baki faɗan abin da ya ga dama ba, to haka zalika hakika ba za ka hana kunnen da ya ji ya bawa baki umarnin mayar da abin da ya ga dama ba shi ma. To masu sauraron mu ne yau da kullum, ku biyo mu da subscribers don jin cikakken bayani. Lallai babu shakka mutane da dama suna ganin cewa wannan al'amari da yake faruwa abu ne wanda ya shafi al'umma ga baki ɗaya, sai dai kuma wasu mutanen suna ganin cewa ba iya al'umma baki ɗaya yake shafa ba, kawai yana shafar iya waɗanda suke marasa ƙarfi a ƙasa, waɗanda suke talakawa, cin yau da na gobe yake masu wahala, sai a ƙara masu kuɗin abin hawa da sauran abubuwa na yau da kullum. Lalle babu shakka su ne nan suke a ciki wani hali, waɗanda duk suke sun wuce wannan ɓangare wanda ba za su ji wani abu ba, duba da yanayin yadda ake hangen cewa ai ma'aikatan gwamnati ma a wannan lokacin ya kamata a ƙara masu kuɗi akan wannan lamari, duk da cewa su ma a cikinsu akwai ƙananu waɗanda ba su kai sun kawo ba, waɗanda suke ƙananun ma'aikata ne, kuma albashinsu idan har an ci ba za a ƙara masu wani abu ba, to zai iya tafiya akan kuɗin transport. Kaga kenan babu wata dama da za su samu su ci gaba da yin aikin da suke yi din na yau da kullum wanda zai ci gaba da taimakon su. Hakika mutane da dama sun fahimta kuma suna faɗan maganganu da dama, sai dai babu yadda za ka yi da shugaban da ya kasance shugaba, kuma koyaya aka yanka dole ne ka karɓa. Duba da yanayin yadda shugabanni suka zama abin aiwa biyayya a wannan ƙasa ta Najeriya, kuma ba a wace ƙasa ba, shugaba dole shugaba ne, dole duk abin da ya ce dole ne a bi. Sai dai kuma mutane waɗansu daga ciki suna ganin cewa ta da bore hakan zai fi masu alfanu, duba da yadda rayuwa ta kasance ɗaka zafi waje zafi, wajen neman cin abinci zafi, in ka zo cin abincin ma ba a huce za ka ci ba, kana tunanin ya za a yi ka samu na gobe. Hakika tunanin da aka dasa wa ɗan Najeriya a zuciyar shi shine yake kaiwa yana kawowa wajen ganin cewa yana samun matsaloli iri-iri daban-daban a rayuwa. Misali, yanayin yadda za ka ga ɗan Najeriya yana tunanin yadda za a yi ya ɗau kayan wani, yanayin yadda za ka ga ɗan Najeriya yana tunanin yadda za a yi ya cuci wani ko kuma ya damfari wani, yanayin yadda za a yi ka ga ɗan Najeriya yana tunanin yaya za a yi shin kawai shi a ga shi ne a sama, ko da wanne tunani ya je ya kauce hanya ya fara yin wasu abubuwa da ba su kenan ba. To misali, idan dai har irin wannan ne yake kai ɗan Najeriya ga haka, idan abubuwan da suke faruwa sun faru, shin laifin wane ne? Laifin ɗan Najeriya ne ko kuma laifin shugabannin Najeriya? Duk da cewa kowanne mutum yana da nasa irin laifin, da mai kuɗi da kuma talaka, da mai mulki da kuma mara mulki. To masu sauraron mu na yau da kullum, alƙalanci muke so ku yi mana akan wannan lamari. Shin 'yan siyasa ne suke da laifin da talakawa suke ɗauka, ko kuma talakawan ne suke da wuyan ɗauke laifin nasu? Muna jiran comment ɗinku da liking ɗinku, masu sauraron mu na yau da kullum.